Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya yi bayani filla-filla game da dalilan da ya sa 'yan siyasa suke bin shi da sharri. Ga dai bayanin da malamin ya yi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Ma Allah, kada wanda ya sake tanka musu. Ku ƙyale su, duk abin da suka ce, ku fita batunsu. Lokacin AI ne, za mu iya, mu in mun ga dama yanzu, za mu iya sa kowa mun ka ga dama. Mu sa a sa shi ya yi duk abin da muke son ya yi. Mun sani, duk ɗan zamani ya sani. Da haka ya ku waɗanda a ƙauye ku san da wannan. Kuma ku iya kiyayewa. Ba gare mu aka fara ba. Malam Abdullahi Fodi da Shehu Ɗan Fodi nan Sokoto sai da aka tashi sa su faɗa tsakaninsu, aka tashi sa saɓani ya shiga tsakaninsu. Sannan finally, maganar da nake so in faɗi ita ce, har gobe kusan akwai kwangila na an ɗauko ta wasu mutane. Abin da yake tunaninsu shine mu musulmi sunanmu Fulani. Da kaji sun ce Fulani, canjin suna na sun kai sun kace mana musulmi, kamar yadda Amerikawa in sun tashi faɗin musulmi sai su ce terrorist. To su ma yanzu makin terrorist Fulani za su cewa. Don haka arna arewa wayanda ko Hausar ba ta tsaya ga bakinsu ba, mashaya burkutu su ne Hausawan. Har na ƙalubalance su, na ce su kawo mawaƙansu, tunda Larabawa suna da su Imru'ul Ƙaisi ko? Su su kawo mawaƙansu waɗanda aka gare su da waƙe-waƙen da gare su na wancan lokacin. Wasu sun ka kawo su Barbutsuwa su menene, na ce duka dai mu ku kawo mana mawaƙan mu ji su. Sannan land tamu ce, mu muke da ita, musulunci muke yi, kuma za mu rayu nan mu yi musuluncin mu, ‘ya'yanmu su rayu su yi musuluncin su, kuma jikokinmu su rayu su yi musuluncin su, insha Allahu ila yawmil qiyama. Babu abin da ya isa ya taɓa musulunci. Wanda ya taɓa darajar Ɗan Fodiyo, sai ku yi mai haƙuri in kun ga na taɓa daraja ta. Don ya taɓa darajar masu daraja waɗanda ba a shiru. Dai mutum ya zo ya zagi ubanka, ba ka shiru ko? To haka nan wanda ya zagi Ɗan Fodiyo, shi wannan muna mai mai da raddi. Wanda ya zagi sahabban Annabi, shi ma muna mai mai da raddi. Wanda ya zagi malaman musulunci, shi ma muna iya mai mai raddi. Sai dai mu ba raddi shine ainihin abin da ke gabanmu ba. Mukan daɗe ba mu mai da raddi ba, saboda malamanmu sun karantar da mu tsayawa mayar da raddi ɓata lokaci ne. Shi zai hana ka ka karantar da abin da ainihin yake cikin littafai. Ku dubi da can hannan littafai ne. Sannan nan ko farawa ba ka yi ba, introduction ba ka yi ba na littattafan musulunci. To yaushe za ka karanta littattafan musulunci, ka san abin da ake kira musulunci, in ka tsaya ka ce ka bi ta waɗanda ba su san komai ba, in ba su shiga social media a ba su kuɗi su zagi wannan, su zagi wancan don samun wani muƙami, su ci kuɗin maƙabarta, su ci kuɗin na asibiti, su ci kuɗin mabarata, su ci kuɗin marayu, su ci kuɗin wa, su ci kuɗin wa. Gashi nan. Sannan wani ya tambaya wai mu ka account, Ko mu yi accounting ɗin naira 5 ne, da ƙyar a anshi wata naira 5 ma. Wai mu yi accounting ɗin wa'annan naira 5 ɗin. Amma wani malamin da yake yabo ministry gare ya bai faɗa mai ya yi accounting ɗin ministry ya kawo mai ya gani ba. Kuma ba mu taɓa jin masallacin da ya ce su yi accounting ɗin komi nasu ba. Rashin kunya kawai ne. Sun zo suna shan majina. Wani in ka gan shi cikinsu kamar Yajuju da Majuju. Sannu sannu an mayar da su mutane. Yanzu kawai butulcin da za su yi mana kenan. Kada ku damu da su, kada ku kula da su. In ma kun ga sun yi posting, kawai ku yi deleting. In abin da ake iya deleting ne. Kawai ku fita batunsu, ku yi ta iskansu. Kuma ina kira ga jama'a ta duka su yi unfollowing nasu, su yi blocking nasu kawai. Shikenan, su yi blocking nasu, su yi ta batunsu. Mu tuni mun yadda ƙwallon mangwaro, mun huta da ƙuda. Mutum ya kawo first, second allegations nashi wayanda ke kuri da su. Mun ba da amsa, mun ba da tabbataccen gaskiya, da haka mun riga mun gama da shi. Kuma ni ban taɓa ganin ƙasa inda ɗan adam ya zama Allah yana dibin wai yi sallah ya saka mai, ya ba shi lada. Wani na ya yi sallah cikin jam'i ko ya yi sallah masallacin da sai dole inda sun ya gani ya ba da lada ba. Ban taɓa ganin wannan ba. Ba fa zaune yake unguwa, inda yake zaune daban. Bai kwan gidanka ba fa. ‘Yar haɗuwa ku ƙalilan ce, tayin gare ku na haɗuwa. Amma kuma yanzu shi yana da littafi wanda ya rubuce inda zai kai ka, wuta zai kai ka ko aljanna zai kai ka. To wanda ya mallaki wuta cikinsu ya kai mu wutar. Wanda ya mallaki aljanna shi kenan. Kuma mu ba mu cewa muna bisa kaya. Muna ma'aikatan gwamnati, mu ce muna bisa kaya. Nawa ne albashin mu? To a lissafa lalurorin da mun ka yi, ina mun ka samu kayan? Ai muna accounting inda mun ka samu kayan. Sannan batun mutane suna cikin yunwa, suna buƙatar agaji, har gobe ba zan daina wa talaka faɗa ba. Kuma kai shugaba, in mai hankali ne, in kana son mulkin ka ya dawwama, duk wanda ke kawo maka kuka al'ummarka, ka gyara can, gyara nan, gyara can, shi ne naka. Wanda ke zuwa yana yi maka zaƙin baki komi daidai, to ka tabbatar da cewa in ka fara ɗaukan maganar shi, to ka fara rusa kankana kenan. Yanzu an fara juya maganar daga mutane na cikin wahala zuwa ga mutane sun ƙi cewa alhamdulillah. Wanda ya yi sallah tun da safe ya yi zuwa magariba, zuwa isha'i, salloli hamsu salawat, sai ya fatiha su 17 aƙalla, ya ce alhamdulillah su 17, shi za ka gwada ma alhamdulillah? Wa topic ɗin ne ake so a canza. Topic ɗin da muka yi lokacin ana cikin Ramadana, mutane na cikin wani irin mugun zafi, sannan an cire subsidy na mai, mutane ba su saba ba.
Ana cikin wahala. Ko mu ce gwamnati ko wani abu ba, muka ce 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku rage ma kaya farashi. Haka kuma masu hannu da shuni ku fitar. Kowane class na masu kuɗi, na masu hali muka kira su na cewa su taimaki talakawa, shikenan na yi laifi. Wallahi turar na aka sani gaba. Wallahi turar nan in kun ji sharri da makirci da ake mini, wasun ku sai sun zubar da hawaye. Ni kuna ce ina nan kan bakata cewa talaka har gobe na buƙatar taimako. Ko ruwan da zai sha yanzu nawa yaka sayan su? Kuma duk ƙarshenta ruwan bohol ne. Wani bohol inda aka yi shi ma ya kamata a yi shi nan? To ku sani ina da jama'a suna nan tattare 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 tare da ni talakawa. Kuma ni shugaban ƙwato haƙƙin talakawa nake. Shugaban bibiyar haƙƙin talakawa nake. Ba zan daina ba insha Allahu ta'ala sai mutuwa ta ɗauki raina. Don haka daga yau ku kawar da kai gare su, ku fita iskansu. Su je su yi ta yi, sun ce sai sun tozarta ni, sai sun ƙasƙanta ni, sai sun zuba min mutunci, sai sun zuba min girma, sai su yi mi, sai su yi mi, sai su yi mi. Su kaga nasu addini shika-shikai ne zubar da mutunci da kima da girman mai girma ko? To bismillah. Wabban girman. Don haka da suka faɗa. Haka su ci gaba da faɗa. Kai can su wani uba ne ka faɗi cikinsu. Ga malam nan ka riƙe shi hannu biyu. In ka saki malam ban yafi ma ba duniya da lahira, yanzu uban na lahira. Amma kuma ya manta. Ko da yake ban sani ba in ya shiga cikin layin can ƙasa ɗin nan, me sunan shi nan tasu ta bayan su kusa silma? Ban sani ba in ya shiga gangaren Daɗin Kowa. Da yake bayan da yake Sokoto Silma wuri ne wanda akwai dattawa, akwai mutanen kirki, mun san su, ko muna son su, suna tare da mu, muna tare da su, ko muna fata Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsu, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka. Akwai dattawa ƙwarai da gaske wurin. Wuri na na dattawa. To amma kuma in ka je akwai kuma wani ɓangare inda za ka isko mugun wuri. To ƙila can dan gangaren Daɗin Kowa. Can ya samu wannan musuluncin na zaman kai baka da aiki, baka karantar da mutane sallah ba, baka karantar da mutane azumi ba, baka karantar da mutane zakka ba, kai ka wai abin da kawai ka karantar da mutane tozartar da wani, to tozarta ni. Gama tozarcin mu gani mutum nawa ne za su binka. Har da wani ya buɗe baki cikin su, wai ni ban sauke Ƙur'ani ba wajen tafsiri ko wani abu. To ana sauke littattafai zaddama. Na karanta littattafai tare da ɗalibai na, na kammala su kwaba to kwaba zaddama.
Wasu littattafai sadda ni karantar da su, wallahi ni gama su suna sun, wallahi ɗayansu, wallahi uwa ta ba ta bari ba, goya shi ta kai. Ba ta bar goyo ne ba. Sadda na karantar da wasu littattafai. Sannan cikin karantarwa nake. Sannan lalle ne sai ina kwance asibiti an sami ruwa ana biɗar raina, likitoci sun kewaye ni. Lalle ne sai sun watse, sun ɗauke ni sun kai ni masallacin Juma'a, an yi sallar Juma'a tare da ni, an dawo da ni, sannan a ci gaba da aikin da aka yi. Saboda rashin adalci, kawai ku fita batun waɗannan mutanen. Waɗannan ba su da bambanci da waɗanda suka soki Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan ba su da bambanci da waɗanda suka soki Ummul Mu'minin Aisha. Da haka in kun gansu ku yi musu kallo iri guda, ba su da bambanci ta gaba, ba su da bambanci ta baya. Sun zo sun shiga musulunci, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kai ku ƙyale su a haka. Sallarka, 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 sallar su, sallar su, sallar su tana ga Allah. Wani sai shekara 60 yana sallah, Allah bai anshi ko guda ba. Akwai wanda ya mutu bai taɓa sallah ba, kuma ya shiga aljanna. Na ba ku tarihi ne. Lokacin Annabi an je yaƙi, ƙabila Tiza tana yaƙi tare da Annabi, ya ce bai zuwa. Shi ba musulmi ba ne. Ya zaune gida, aka je wajen yaƙi. Ana wurin yaƙi kawai sai ya ji kawai ya kamata fa ya imani da Annabi. Su wane da su wane ‘yan ƙabila ta masu hankali, mutane kaza kaza suka yi imani da wannan manzon, balle ni. Sai imani da Annabi, sai kwasa kawai ya je wajen yaƙi. Sai aka kashe shi. Ko da aka zo aka ga gawa tai, mutane suka fara shurin gawa tai, ga gawar mujrimi. Annabi ya ce, "Wallahi tallahi ɗan aljanna ne." Kuma ko da ya shiga yaƙin nan bai taɓa yi wa Allah ruku'i ba, bai taɓa wa Allah sujuda ba. Ko da yake in mutum bai karatu ba, matsala gare. Don haka ku fassara su a wannan fassarar da na aje muku. Ina roƙo Allah ya taimake mu. Allah ya sa albarka cikin rayukanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin garuruwanmu. Ubangiji Allah ya ƙara darajar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo cikin zukatan dukkanin al'ummar musulmi. Duk wanda ke suka Shehu Usmanu bin Fodiyo, ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah ka ɗebe mai albarka. Duk wanda za a haɗu kai da shi, a yi kwangila da shi wajen rusa karantarwar Shehu, ya Allah kai kace-kace da shi. Ya Allah kada ka bar shi ya zauna lafiya. Waɗancan da suke cikin daji suna kashin mutane da sunan Fulani, ya Allah kai kace-kace da su. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu arziki a cikin ƙasashenmu. Ya Allah ka tabbatar mana alkhairi cikin ƙasashenmu. Allah ka tabbatar mana albarka cikin ƙasashenmu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Ka gafarta ma iyayenmu. Ka gafarta ma iyayenmu. Ka gafarta ma kakanninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.